Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kulle. Babi na huɗu. Zan yi takaicin kasancewar shi haka da bakin shi ya faɗa. Shi ba mutumin kirki ba ne, yaya yaranmu za su ji idan suka taso? Suka ga ubansu haka. Shin za su dinga min addu'a saboda na sama musu uba na gari, ko kuma za su yi Allah wadai da ni? Da na yi zaɓen tumun dare. Zara hannuna ne daga cikin nashi a hankali ina ƙoƙarin tashi na zauna. Firgigit ya farka da azama yau kaina yana dudduba ko ina don ganin ko lafiya nake. Rintsa idanuna ne gam, ina tsoron Kamis ya sake ƙoƙarin min wani abin bayan wanda ya min a baya. Baby, please ki buɗe idanuwanki, ki yi haƙuri kin ji. Taimaka ki kalle ni, kwanan ki 2 kina kwance a nan. Idanuwanki a rufe, don Allah ki kalle ni. Takaici ne ya turnuƙe ni, duk abin da ya faru nan kalmar da Kamis zai faɗa min kenan, in yi haƙuri. Hawayen da ban san na meye bane ba suka fara bin kunci na. Ina tausayin kaina a hannun Kamis, wallahi ko yana da cikakken hankali, anya kuwa. Ganin hawayen fuskata ya sa ya sake rikicewa, ya fara shafa fuska na yana girgiza ni kamar wata mahaukaciya. Ya fara sambatun da ni bani gane komai a ciki bayan "Open your eyes" da ya fi faɗa. Ƙara zage ƙarfin shi yana girgiza ni. Hatta hantar cikina sai da suka jijjiga a gefen cikina da ya yi min rauni. Ina jin kamar yana sake stabbing ɗina akan ciwon wurin. Sai ƙara fitar da jini yake yi. Duk da oxygen ɗin da aka saka min, amma ina jin numfashina yana ƙoƙarin ɗaukewa. Ni kam ta kaina da wannan bawan Allah, anya Kamis ba burin kashe ni yake a ran shi ya fake da wani soyayya ba? Ana cikin haka dakta ta shigo, ganin abin da Kamis yake min yasa ta yi saurin ƙarasowa wurin shi tare da ture shi gefe. Tana masifa. Sai dai da Kamis ya fara nashi sai ta saka ma nata bakin sakata. Bambam yake yi kamar zai tashi ɗakin da muke ciki, wai dole ta sa na buɗe ido na kalle shi. Kuma na samu lafiya mu tafi gida. Jin tana magana a kira security ya sa na buɗe ido na tare da ciro oxygen mask ɗin fuska na. Da ƙyar nake iya magana. A haka dai na lallaɓi daktan ta haƙura bata saka an fitar da Kamis ba. Amma sai da ta kore shi kafin ta dudduba ni, tana fita ya sake dawowa.
Ƙarasawa kusa da ni yana taɓa ni don ya tabbatar da lafiyata. Amma hakan da ya tsoro ya bani, ina ganin kamar so yake yi ya sake stabbing ɗina na mutu ya huta. A tsorace nake ɗan jajjanye jikina daga gare shi. Kwata-kwata na ƙi yarda mu haɗa ido. Ban san hakan da na yi ya ƙara tunzura shi ba. Ya riƙo fuskata a dole yasa nake kallon cikin idon shi. Baby, wai me kike so ne? Ba na ce ki yi haƙuri ba. Ko kina tunanin zan fitar miki da jini a son raina ne? Har ga Allah ba ni da ƙarfin magana, jikina da kaina yana min mahaukacin ciwo. Numfashi na bai fita da kyau. Uwa uba azabar da ciwon na yake yi min. Amma a haka na daddage saboda yadda take masifa. Ni na ce na haƙura fa Kamis. Ko akan me yasa ba za ki kalli fuskata ba? Fuskar wa kike son kalla iye? Yusra, haka zaki mun tun ba a je ko ina ba kin fara nuna min akwai gurbin wani a cikin zuciyarki bayan ni? Ka rabu da ni don Allah Kamis, ka bari na ji da abu ɗaya please. Magana ta ne ya katse saboda numfashi na da yake neman ɗaukewa gaba ɗaya. Na fara gasping for air, amma Kamis ko lura da hakan bai yi ba. Gaba ɗaya idanuwan shi sun rufe sai tashin hankali yake yi shi kaɗai, hayaniyar shi ne ya shigo da daktan da ta duba ni ɗazu. Tare da wata nurse a bayanta. Ta nemi nurse ɗin da ta je ta yi magana da security su zo su fitar da Kamis. Amma duk da halin da nake ciki firnaƙi ba zan juri ganin ana wulaƙanta mijina ba. Kamis na ɗakin ta sake duba ni sannan ta yi min allurar barci saboda na samu hutu daga fitinar shi. Duk da yunwar fitar hankali da nake ji kuwa. Tana fita ya sake dawowa gefen gadona, amma wannan karan a hankali yake magana. Don a tunanin shi na riga na yi barci. Akan me zaki ce na rabu da ke Yusra? Kin san ko me kalmar rabuwa da ke take nufi? Rabuwa da rayuwa ta fa kenan. Wallahi in dai ina raye Yusra ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ke ko mutuwa ne ma Allah ba zan iya rabuwa da ke ba. Na san yadda zan yi mu kasance tare. Yana surƙullen shi mai kama da na mahaukaci na yi barci. Na bar shi, zuciyata ta fara saƙa min kokonto akan lafiyar Kamis. Ko shi kalar tashi soyayyar kenan mai wuya da azaba. Sake farkawa ne a karo na biyu, amma na kasa buɗe ido na saboda tsoro. Na san fuska ɗaya zan fara cin karo da shi ita ce na Kamis. Amma dan hayaniyar da na ji yasa na yi saurin wangala idanuwa na na zuba su akan mutanen ɗakin. Mahaifiyar Kamis ce zaune tana yanka fruit da wata ƙanwar shi. Numfashin da na ji ta gefen fuska ta sa na maido da duba na wurin. Ai kuwa sai ido na a cikin nashi. "Good morning baby," ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmushi. Ni ma ɗan guntun murmushin na mayar mishi, da ƙyar na iya amsawa da morning. Sannan na fara ƙoƙarin tashi. Ga ciwon da ciki na yake yi. Sauri ya tallafa min na zauna. Ya yi magana ma mahaifiyarsa da barin jiki ta matso min da abinci da fruits ɗin da ta zauna ta gyara min, ƙanwar shi kuwa har ƙasa ta tsugunna ta gaida ni.
Bayan da kuzarin amsawa da ƙarfi sai kawai na gyaɗa mata kai, sannan na fara sauka da nufin shiga toilet. Kamis da kanshi ya taimaka min ya kai ni har ciki, bai damu da idon mahaifiyar shi ba, ya ja ƙofa ya rufe. Sai da na gama abin da zan yi ya taimaka min na kintsa jikina na yi alwala muka fito. Ya saka min kujera a saitin gaɓar saboda ba zan iya sallah a tsaye ba. Ina idar da sallah ya ɗauko abinci ya fara feeding ɗina. Kaɗan na ci na ce na ƙoshi. Haka kuwa ya rufe ido yana zubar ruwan bala'i. Wai saboda a hannun shi ne ya sa na ƙi cin abinci. Uwar shi kuwa tana kallon mu bata ce masa komai ba. Ni na lura ma kamar tsoron shi take jin. Duk abin da ya zartar to fa babu mai jayayya da shi har da mahaifinsa. Sai da ciki na ya cika dam na fara kakarin amai tukunna ya rabu da ni. Ya bani ruwa shi ma sai da na sha gilas biyu. Ina jin kamar ciki na zai fashe. Wani ƙarin rashin lafiya sabo ya taso min amma na matse. Shiru ne ya ratsa ɗakin na wasu lokaci. Ina zaune ina rarraba idanu. Kamis kuwa ya saka ni a gaba kamar TV. Motsi ɗaya zan iya ishe ni da sannu da tambayoyi kamar sabon ɗan jarida. Yarinyar da suka zo tare kuwa tun da ta gaida ni har yanzu bata sake cewa uffan ba, kuma ina kyautata zaton a dalilin Kamis ne. Bakina na kai daidai kunnen shi na ce, "Baby, har yanzu 'yan gidanmu ba su zo ba, me kuma za su zo su yi miki?" Ban gane me za su zo su yi min ba, baka faɗa musu ba ni da lafiya ina kwance a gadon asibiti ba ne da ba za su zo su duba ni ba? Hada fuska yana bin ta da mugun kallo ya ce, "Wai me kike nufi ne Yusra? Kina so na kira iyayenki ne na ce musu by mistake na yi stabbing ɗinki har an kwantar da ke a asibiti na kwana 3, su yi tunanin na aure ki ne don in cutar da ke? Ba ga mahaifiyata ba za ta yi miki duk wani abin da kike buƙata. Kawai faɗa mata abin da kike so za ki yi ta yi miki." For the first time na ji takaici da baƙin cikin Kamis ya turnuƙe ni. Ya fiye son kansa. Kamis kan shi kaɗai ya sani. Bai damu da kowa ba kuma. Yanzu da a ce ban tashi ba na mutu shi ma ba za ka faɗa musu ba sai mahaifiyarka kaɗai. Zare min idanun shi yayi tare da daka min tsawar da ya sa dole na firgita. Daman da burbuɗin tsoron shi cikin raina. Ba ni kaɗai ba, har da yarinyar da suka zo tare da mahaifiyar shi. Ita kuwa kamar ma ba a ɗakin take ba, bata damu ba. Kada ki kuskura ki sake min irin wannan maganar. Ba mu samu zuri'a da ke ba, kike min maganar mutuwa. Babu wanda zai sanar ma iyayenki ballantana a ɗaga musu hankali. Za ki warke gars in ɗauke ki mu tafi gida mu ci gaba da rayuwa shikenan. Daga jin wannan maganar na gyara kwanciya na just ma Kamis baya hawayen takaici na sintiri a fuska na. Gwanda na yi kukan ko zan samu na ji sauƙin abin da ke zuciyata. Dan na san ko faɗa ma mahaifiyar shi ne aikin banza ne, dan bata nuna za ta iya wani abu a kai ba. A haka na cika sati na na uku a asibitin kafin aka sallame ni. Muka koma gida ba tare da iyayena sun samu labarin abin da ya faru da ni ba. Mahaifiyar shi wani lokacin kamar tana tsoron shi, wani lokacin ta dawo bashi umarni kawai yana bi, ko magana in a commanding manner take mishi wani lokacin, kuma sai ta koma kamar wata gunki, ko magana muke yi. Ko faɗa da tashin hankali sai ta rufe kunnenta kamar bata ji ba. Idan kuma na matsa mata da complain sai ta ce wai mace ta gari da haƙuri aka santa da kuma biyayya wa mijinta. Haka dai na haƙura na ci gaba da zama tare da Kamis saboda har yanzu ina son shi. Wata ran da daɗi, wata ran akasin hakan. Da ƙarfi nake ƙwala ma Kamis kira ina dariya, ya fito a firgice daga toilet yana wanke singlet ɗin shi. Hannun rigar shi a nannaɗe, ya yi tunanin wani abin ne kuma ya same ni. Tsayawa ya daga nesa yana kare min kallo, na nuna TV da yatsa na ina faɗin, "Ka ga a fim ɗin da muke kallo ranar Ishak Mayan Marjawan. Ban shi ya bankaɗo asirin kishiyar uwar shi da kuma tsohon saurayin matar shi. Baka ga kalar wulaƙancin da ya yi musu ba, shi yasa nake son shi wallahi. He is very intelligent." Wani mugun kallo Kamis ya bi da shi sannan ya ƙarasa jikin tibin ya ciro shi daga jikin bango ya raɗa shi da ƙasa. Ta ƙarƙarewa ya tuma tsalle akan sikirin ɗin tibin, nan take ya ɓirma. Sai sauke numfashi yake yana huci. Fara takuwa wurin da nake yi sai a lokacin ƙwaƙwalwata ya fara hasko min ɓarnar da na aikata. Tsoro da fargabar abin da Kamis zai iya aikata min ya kama ni. Kankace me na zura a guje na shige bedroom ɗin shi na rufe ƙofa da yake shi ya fi kusa kuma na san idan na shiga ɗaki na zai iya ɗauko spare key ya buɗe. Dukan ƙofar yake yi da iya ƙarfinsa kamar zai ɓalla ta. Yana ƙwala min kira. Jikina sai tsuma yake ina karkarwa. Na kasa buɗe masa ƙofa kamar yadda yake umarta na. Da ƙyar na ɗaga murya bakina yana rawa. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da wani nufi na faɗi hakan ba. Ci gaba da dukan ƙofar yayi yana, "Ki buɗe ƙofar nan Yusra kafin ranki ya ɓaci." Cikin gunjin kuka nake roƙon Kamis Allah da Annabi ya yi haƙuri. Amma ko saurara ta baya yi sai bugun ƙofa yake. Har tsoro ya kama ni kada ya ji ma kanshi rauni. Bayan kamar mintuna 10 muna cikin wannan yanayin sai kuma na ji ɗif kamar ɗaukewar ruwan sama. Hargowan da yake yi ya tsaya.
Har zuwa wani lokaci ban ji komai ba. Sadakarwa ne na ƙarasa jikin ƙofar, na murɗe key na buɗe ina haɗiyar yawu. Abin da na gani shi ya matuƙar firgita ni. Kamis ne kwance a ƙasa wanwars kamar gawa. Na yi kansa da gudu ina taɓa shi ya tashi amma shiru. Hannuna na kai kan hancinsa na ji baya numfashi. Rasa abin da zan yi na yi don kaina ya kulle, ina kuka nake kiran sunan shi. Ina bubbuga shi da sauran ƙarfina. Wani dabara ne ya faɗo min, na saka hannuna a cikin aljihun wandon shi. Na zaro wayar shi da nufin ko iyayen shi ko abokin shi zan kira na faɗa masa halin da yake ciki, su kawo min ɗauki. Sai dai wayar a garƙame take. Kuma password ne ba pattern ko fingerprint ba, ballantana na samu buɗewa cikin sauƙi. Gwada a saka sunana ne na ga ko zai buɗe, amma bai yi ba. Na saka na mahaifiyar shi, shi ma haka. Haka na yi ta trying kusan six, babu sunan wanda ban saka ba har da nashi, amma wayar bai buɗu ba. Sai kawai na shiga kicin na ɗauko ruwan sanyi daga firij na dinga shafa mishi a fuska. Cikin ikon Allah ko ya ja wani dogon numfashi ya furzar, sai ya buɗe idanuwan shi. Tashi ya zauna yana bi na da shaf kallo, ga idon shi sun yi jawur saboda bala'i. Amma bai ce mani uffam ba. Sunkuyar da kaina ƙasa ne ina ba shi haƙuri, bai kula ni ba. Sai ma tashi da ya shige ɗakin da na fito. Ya yi zaman shi, lokacin sallar isha'i na yi ya fita ba tare da ya furta min ko kalma ɗaya ba. Zuciyata bai yi min daɗi da abin da na yi masa ba. Ai an ce idan ka san halin mutum sai ka sha maganin zama da shi. Tunda na san mijina mai tsananin kishi ne, da ban yabi wani har na furta kalmar so a kan shi ba. Babu yara a gidana ko kuma baƙi masu shigowa, ballantana ya ɗauki datti. Shi yasa kawai na kunna charcoal, yana kamawa na zuba turaren wuta na buɗe ko'ina da shi. Sannan na yi sallah, na ƙara powder da lip gloss, sannan na feshe jikina da turare na fito haɗa mishi dinner. Zuciyata na taraddadin dawowar shi cikin gidan, ban san da me zai shigo ba. Bai yi sallama ba kamar yadda ya saba koyaushe idan zai shigo gida, kai tsaye ya wuce ya ja kujera ya zauna. Na yi serving ɗin shi ya ci ya yi dam ya tashi ya tafiyar shi ciki. Haka muka ƙarasa daren ranar Kamis kamar kurma, ko ƙwaƙƙwaran tari ya ƙi, duk abin da zan ce masa sai dai ya bi ni da ido, kuma da alama har yanzu ran shi a ɓace yake. Da wuri ya shirin kwanciya, na canza kayana zuwa na barci, sannan na zo gefen shi na kwanta. Ina jiran Kamis, yau ne gobe ne, har bacci ya ɗauke ni yana zaune ya tasa laptop a gaba. Ƙarfe 2 na farka, na miƙa hannuna kan bedside drawer na ɗauko wayana.
Fitila na kunna na haska Kamis, saboda na ji shi a jikina. Yana ta baccin shi hankali kwance, kamar ba shi ne ɗazu ya gama rikita ni ba. Gyara zama ne na fara jero addu'o'i ina tofa mashi, dan ba zan yi ƙarba ba, tunanina yana bani akwai wani matsa a tare da shi. Ban ankara ba ina kan mishi tofi, ashe bawan Allah ya buɗe ido. Sunkuyowar da zan yi da nufin tattofe shi, idanuna suka sauka cikin nashi. A take ciki na ya wani kuka ƙululululu, na fara rarraba ido ina kame kame. Tun ma bai tambaye ni ba, finciko ni jikin shi sai kuma ya juya ya dawo shi ne a sama ya sauke min nauyin shi gaba ɗaya cike da mugunta. Da kamar ba zai yi magana ba duk da roƙo da magiyar da nake yi mishi, sai kuma ya saka bakin shi daidai kunne na. Ya ce, "Kada ki taɓa tunanin rabuwa da ni Yusra, ba zan iya jurewa ba. Ko kaɗan ba zan yarda ki yi nesa da ni ba. Idan kika yi gangancin rabuwa da ni, wallahi zan azabtar da ke. Ina yi miki gargaɗi, ban san irin abin da zan yi ba idan baki tare da ni. Zan iya illata duka mutanen gidan nan idan suka yi ƙoƙarin raba ni da ke, don haka ki tsayar da idonki a kaina kawai. Ni kaɗai Allah ya riga ya bani ke, duk duniyar nan ban ga wanda isa ya raba ni da ke ba wallahi." Ni dai ƙoƙarin ture shi kawai nake yi, dan ji ne numfashina yana neman ɗaukewa, kamar wanda ya tuna da wani abu ya saurin sauka daga gadon. Ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Kafin ya dawo na rufe idona na samu barci ya ɗauke ni. Kafin ya dawo ya ci gaba daga inda ya tsaya. Ƙarfe 12:44. Tsaye nake a kicin ina ɓare magin da zan saka a miya na ji ƙarar buga gate. Ajiyewa ne na fita a ɗarare na ƙarasa bakin gate ɗin na tambaya waye ne. Ina tuna abin da ya faru da ni lokacin zuwan su Yaya Safwan da Aisha. Maman Auwal ne ta bani amsa. Da sauri na shiga ɗakin Kamis na ɗauko spare key na buɗe mata, ta shigo tare da ƙaramar ‘yarta da take goyo. Karɓar yarinyar ne za mu shiga ciki, tun a ƙofa ta fara min gorin zuwan ta gidana sau uku kenan. Amma ni ko sau ɗaya na kasa leƙawa. Har tana cewa ita ma daga yau ba za ta sake zuwa ba. Kamis ya hana ni zuwa na ga ƙanwata da aka ce ba ta da lafiya. Bayan an sallame ni daga asibiti da na sanar da shi an yi ma Nasirin aiki zan je na duba ta, haka ya rufe ido ya dinga masifa wai ai bai kamata ba, ko wata 5 ban yi ba. Na fara sintirin zuwa gida. Ina ji ina gani ya hana ni, amma ya bani wayar shi mun yi magana da su sau ɗaya. Shi kuma ya je har gidan ya gaida su har ya zaga dangi. Allah kuwa da gaske nake, wannan shine zuwa na na ƙarshe. Idan har baki shigar min ba, ga baki ga hanci.
Amma ko leƙe ya gagare ki. Dan Allah antina a yi haƙuri, insha Allah kwanan nan zan shigo. Har yanzu ban fara fita ba ne shi yasa, amma at least daga gidanmu sai gidanki. Oh, Allah ya sa da gaske, idan alƙawarinki kamar ruwa ne a cikin kwando. To yaya gida, yaya mai gidan? Lafiya ƙalau, yaya su Awwal? Lafiya ƙalau, ta amsa min. Lokacin ne abin da ya faru da Kamis a jiya ya faɗo min. Na ɗan matsa kusa da ita sannan na ce, "Yauwa maman Awwal, dan Allah kin san babban malamin nan da yake bada magani? Ana yawan wa'azin shi a TV, ni meye ma sunan shi?" Yauwa, Malam Aminu. Eh, ai duk wanda ke zaune a birnin Kebbi ya san shi. Amma maganin me zaki karɓa a wurin shi, ko baki da lafiya ne? Inda inda na fara na ce, "A'a, ba ni bace, ƙanina ne." Haya, me yake damun shi? Kin san ba kowane irin magani take bayarwa ba. Ya fi bada wanda suka shafi aljanu ko mayu ko kuma na karya sihiri. Shi ma irin matsalar ne yake damun shi? Ba zan iya cewa ba, domin har yanzu ba mu tabbatar ba. Amma ina ga idan muka faɗa mishi sign ɗin zai iya ganewa, tunda ba zai yiwu mu je tare da shi ba. To shikenan, idan kin shirya sai mu tafi, amma kin ga gobe za mu fi samun shi available. Sanin Kamis ba zai bar ni na fita ko ina bai sa kawai na ce mata ba zan samu zuwa ba, amma na zayyane mata duk alamomin da Kamis yake nunawa wanda nake tunanin rashin lafiyar aljanu ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi a inda muka.